Sannan kuma gurasa na ɗaya daga cikin abincin alfarma a ƙasar Hausa, wanda hakan ya sa ta yi suna tun shekaru da dama, musamman a jihar Kano. Wanda ta sanya gidan rediyo da talabijin na Muhasa ya nazari a kan yadda sana'ar ta gurasa ke gudana a faɗin jihar. Abokiyar aiki Zainab Ibrahim Bagwanje ta mana nazari a kan wannan sana'a ta gurasa.
Sarrafa gurasa a nan jihar Kano ta zama tamkar wata babbar alama ta Kanawa, musamman ga baƙin da ke shigowa jihar. Hakan ta sa muka ji ta bakin Umma Zubairu da ke sana'ar gurasa, wadda ta bayyana mana irin yadda sana'ar take gudana.
Usulin tarihin gurasa a ƙasar Hausa ai ba ta ƙasar Hausa ba ce. Gurasa daga ƙasar Larabawa su suka kawo ta Najeriya, ta zo ɓangaren arewa, arewa kuma ta zo ɓangaren cikin Kanawa. A Jakara a nan suka sauka wajen Mararraba, a nan gidansu ike, su suka koya wa mutanen ɓangaren gurasa gurasa har ta yaɗu a ƙasar Hausa ta zama abincin Hausawa. Su suka koya wa Hausawa cin gurasa, su suka nuna wa Hausawa yadda ake yin gurasa har ta yaɗu ta zama uwanmu kenan. A ƙarshe abin da zan ce, matasa su riƙe sana'a, duk ƙanƙantar ta kakka raina, kai fata Allah ya sa maka albarka. Kar ka sa girman kai, duk wanda suka ga ya zama wani da ƙasƙantar da kai ya zama. Shawarar da zan ba matasa maza da mata, kar su raina sana'a.
A gefe guda wasu sun bayyana yadda gurasa take tasiri a gurinsu.
Ita gurasa abinci ce mai kyau, domin da ka ci biredi ma wani lokaci wanda ka zo ka ci gurasa. Saboda in na ci gurasa tana gamsar da ni yanda ya kamata a yanayin tsananin rayuwa da ake ciki. To shine abu daga nan gurasa ana sayan ta daga Kano a tura ta Katsina, Jigawa, Maiduguri, Yobe, Adamawa, Taraba, duk jihohin mu ne na arewa da arewacin Najeriya da kudancin Najeriya.
Ko annabawa ma ai sun ci gurasa, ba ma iya mutane barkatai ba. Gaskiya ne, kuma gurasa dai abinci ce mai kyau, kuma ko ina ka je, don Katsina da Zaria ma babu gurasa sai su ce a taho musu da su ita ta Kano ta fi daɗi.
Gaskiya ina son gurasa sosai, especially ma a ce a ci ta da banɗashe haka ko a yi mata miya. Ina ƙaunar gurasa a rayuwata ko a wajen kari, maimakon in ci biredi to na fi so in haɗa da gurasa in amfani da ita.
A halin yanzu sana'ar ta gurasa na daga cikin manyan matsakaitan sana'o'i a jihar Kano. Zainab Ibrahim Bagwanje, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.